Daɗewa ya kasa barin ƙasar, koda kuwa zuwa Nijar ne. Komai Shahuda ba ta yi yanzu banda aikin kuka da kiran Jawad. Ta tabbatar masa in dai ba su raba ta da Habib sun maida ta gidan Jawad ba, sai ta kashe kanta. Kullum cikin lallaɓa ta suke da mata alƙawarin samun Jawad duk rintsi kuma har ƙarshen rayuwa. Za kuma su raba shi da Bili ko da tsiya, don ita kaɗai ta mallake sa. A cewar su ta bari ya gama hayaƙin rashin mutuncin sa, yanzu suna da hanyar maganin sa ne. Kasim kantin bayan barin ji asibiti da Bilkisu ya shiga wanka ma Dakta mari akan ya buɗe masa ƙofa. Cikin gigitar azaba dakta ya buɗe masa ƙofar ya fita. Ko da ya fito sai bai iske su Jawad ba. Cike da mahaukacin gudu ya ɗauka motar sai ya fice daga asibitin. Marukan da ya ma dakta ne suka sauran doctors ɗin asibitin alwashin ɗaukar mataki. A take suka kira police. Kwajin da ke fita ta hancin dakta ba su tsaida masa ba sai da 'yan sandan suka zo suka gani. Kasim da ya fita yana can yana bulayen neman su Jawad titi titi. Bayan ya je gidansa an ce je bai zo nan ba. Yana fi gidan jiya na AY Street ne 'yan sandan da aka tura ka kama shi da yawon hukumar lafiya ta ƙasa suka yi ram da shi. Duk yadda ya so musu taurin kai da nuna musu shi ɗin wani ne ɗan wane ne, sun ƙi sauraron sa, don kuwa dai shi ma dakta ɗin da ya mara ɗan wani kusa ne a ƙasar, gashi ma'aikaci a asibitin gwamnati. Shi sa kaman Kasim ya taho tun daga sama. Yau tsawon kwanakin Kasim 2 kenan a police station ba tare da su da sun ma sani ba. Su duk tunaninsu Kasim na gidansa ne, tun da fushi yake da su ba za su gan shi a yanzu ba. Salman ma ya dai da kyar suka lallashe su yi haƙura da batun barin ƙasar nan. Ya ce fa shi lokacin mutuwarsa bai yi ba, ba zai tsaya ɗan Fir'auna ya saka shi cikin jerin waɗanda zai watandar su kamar kajin sallah ba. Da farko man masifa ta fara masa, da dai ta ga babu ci sai ta koma lallashi, har da ɗin ma da ƙyar ya haƙura akan shi fa da ya ga wani motsi zai ware abinsa. Da wannan ajandar tasa suka yarda. Ba kuma yasa ba sa son ya nesa da su ba sai suna halinsa, musamman akan shaye-shaye sa ba sa son ya nesa da su. Allah dai ya so su abin bai nisa ba suka tsaya kan sai haƙura. Momi da ke haɗa mati datti ta kai duban ta gare sa, eh shiru tamkar babu shi a dining table ɗin. Gaba ɗaya rikicewar da gidan yayi ya sa sun fita hayyacinsu daga ita har shi. Wani irin jin ƙarin tsanar Bilkisu ta yi a ranta, dan kuwa a ganin ta duk ita ce sanadin komai. Shigowar ta rayuwarsa ne ya tarwatsa masa gida. Da da bai jajibo masa ita ba, da yanzu suna zaune cikin kwanciyar hankali. Siririn tsaki ta ja tana mai dangwalar masa da kofin ti ɗin gabansa. Kallon ta yi da mamaki ya ce, "Lafiya kike tsaki bayan kin san abin da na fi tsana kenan a rayuwata?" Mami ta kuma jan wani tsakin tana ci gaba da zuba masa farfesun bin dinsa ɗin da take yi. "Ba kai nake ba tsaki ba, ni kan daɗin su. Sanadin tarwatsewar gidana na tuna lokacin da zaka ɗauko yarinyar nan da nuna ɓacin raina, fushi kai ta yi da ni. Ka ringa nuna min bata da maraba da 'ya'yanmu, jinin mu a wajenka. Gashi ka ga sakamakon da ya biyo baya. Ai ka ɗauko ta daga inuwa, ita ta tura mu rana. Ranar ma mafi munin zafi da ƙuna. Ni kam dai wannan zumunci na ku ai Allah ya tsine min." Wa iyazu billah mum, zumunci ya wuce tsinuwa, dan yana ɗaya daga cikin hanyoyin shiga aljanna. Da ta ce, Wallahi kuma kin ga fa Aisha, duk da wannan abin da ya faru sai ban daina jin ta a raina ba. A gani na yarinyar nan ba ta da laifi akan rikicin nan. Daga gidanku aka harɗa komai, ke kuma gashi baki son laifin danginki sai na wani sakarkaru ko?" Yanda ya maganar da zafi zafi saka momi kallonsa da mamaki, fuska a yatsun ta ce, "Ikon Allah, kai fa na gama samun yarinyar nan ya fi cin ka fiye da kowa a gidan nan, kai da wannan shashashan Kasim. To wallahi in ma ban ɗauki matakin ƙarshe akan yarinyar nan ba, ku ce ba sunana Aisha Humaira ba." Ta ƙarashe maganar da buga tebur ɗin ta tashi ta bar wajen. Duk wannan abu da ke faruwa tsakanin Dad da Mam, Shahuda da Amala na zaune a dining table ɗin su ma. Amala dai iyafas ne a kunnenta tana jin waƙa, shi yasa bata san me tsoffin nata ke tattaunawa ba. Shahuda kam cikin damuwa take mai gusar da hankali. Zuciyarta gaba ɗaya tana gajewa da tunanin ina Bilkisu, dan a yanzu dai wannan matsalar ta fi cin zuciyarta fiye da komai. Dan Fir'auna ta san ko kotu ne da sai ya kai sa ya sake ta. In ma fa bai sake ta ba, ita a haka za ta yi auren ta, tunda ai ba da soyayya tsakanin su aka ɗaura ba. A ganin ta tunda babu soyayya ai auren bai ɗauru ba kenan. Huda kai a tukunya yake. Buga tebul ɗin da mam ta yi ne ya maido hankalin su kansu. Duk suka bi ta da kallo kafin su kalli Dad da shi ma kallon momin nasu yake, rai a matuƙar ɓace. Amala dai baki ta taɓe ta ci gaba da sauraron waƙar ta da cin abinci. Shahuda ce dai ta kalli Dad ɗin bayan ɓacewar mam a idanuwansa. "Dad, wai faɗa kuke yi ne?" Wadda ta yi magana tana mai tsatsar da manyan idanuwanta da suka koma ƙanana a yanzu saboda tsabar yawan kuka. Kansa ya girgiza mata, ya ja bowl ɗin da ta saka masa farfesun ya fara shan roman kawai.
Don kawar da hankalin Shahida daga abin da take zargin. Jawad kam daga wajen Baba Kaura tashar da Gimba ke shiga mota idan zai tafi gida ya nufa. Wajen ba wani babban tasha ba ne ba, don motocin garin su Gimban ne kawai, sai masu karasawa cikin ƙauyukan da ke makwabtaka da su. Kowa na safar gabansa, daga masu talla har matafiya da masu sauka. Sai 'yan mashinan NAPEP da ke ɗaukar masu shiga cikin gari idan an sauke su a tashar. Sai da ya gama kare ma wajen kallo daga cikin motarsa kafin ya ɗauki gilases ɗinsa baƙi ya toshe idanuwansa da shi. Baya wani cikin mot ɗin farin ciki. Hakan ya sa san fuskar babu alamun sauƙi balle rangwame. Tamkar zakin da ke takama bayan ya ci ya ƙoshi haka ya fito daga motar. Dama tun fakawarsa mafi yawan jama'ar da ke kai kawo a wajen suka zuba ma motar ido da tsumayen waye zai fito daga cikinta. Don kuwa dai ta ci ta ƙoshi ita kanta motar, balle kuma mamallakinta. A ganin su dole ya zama abin kallo. Ya ko zama abin kallon, don shi kansa sai da ya takura da jin yadda idanu ke yawo a kansa har jinin jikinsa na tsatsinkewa. Guntun tsaki yayi yana sake ɗaura fuska, ya fara taku a hankali yana tankaro su kansa tsaye. Tuni da masu kallon nasa da masu gulma suka nutsu, aka shiga gaishe sa da tambayarsa ko akwai abin da yake buƙata. Ta cikin gilas ɗinsa yake kare masa kallo ɗaiɗai, su kan san ba sa ganin idanuwan nasa, sai kyawun da gilas ɗin ya yi fuskarsa ba ƙaramin ɗaukar hankalin su yayi ba. Jawad ya shiga kare masa saurayin da ke gabansa tamkar zai duka kallo. Nuni ya masa da hannu alamar ya miƙe da kyau. Babu musu ko ya miƙe. "Ina son ganin shugabar wajen nan naku ne." Ji ya maganar yana mai da hannunsa guda cikin aljihun wandonsa. Kafin ma saurayin ya ce wani abu, wani dattijo da kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci wahala ce ba tsufa ba, ya ƙaraso wajen yana mai amsa maganar jiya da ta shiga kunnensa. "Ga nan Alhaji, barka da zuwa. Na ɗin zagaya ne kama ruwa shi yasa." Shi dai jiya kallonsa kawai yake har ya dasa aya, dattijon ya kuma faɗin. "Mu je daga cikin rumfa. Alhaji, nan kaga rana na dukan ka." Babu masuji ya bisa suka shiga rumfar da kuda ke ta faman bi saboda sanyinta. Ga robobin abinci da suka ci har da na fura duk kudan ya baibaye. Gefe kuma masu sai da abincin ne, 'yan mata da yara ƙanana, abin gwanin ban tausayi. Shi kallon su yake yi da tausayawa, su kuma suna kallon su da burgewa da sha'awa. Duk da jiya ya ji kyankyamin teburin da ke wajen matsayin abin zama, haka ya shirin zaunawa a kai da farin wandonsa tas da ke ta ɗaukar ido. Da sauri dattijon nan ya dakatar da shi. Abin sallar da ke can kan babbar tabarma shimfiɗe ya ɗauko, bayan ya buga ta ƙura ta tashi, ya zo ya saka masa kan bench ɗin. Jiya bai ce komai bai zauna, duk da ita ma dai sallayan sai a hankali. Dattijo ya ce, "Alhaji, bara a kawo maka ruwa ko fura?" Da sauri ya ce, "A'a, na gode, kar ka damu, tambaya na zo ne." Dattijon ya ce, "Allah ya sa na sani to Alhaji." Jiya ya dan gyara zamansa, idanuwansa da ke cikin gilas gaba kan dattijo ya ce, "Akwai wani yaro saurayi da ba zai wuce shekaru 31 ba mai suna Gimba. Duk ƙarshen mako yake zuwa nan ya shiga mota, ko kun san shi?" Cike da jimami dattijo ya ce, "Tabbas mun san Gimba. Ai a wajen nan kaf Alhaji babu wani direba da zai ce maka bai san marigayi ba, dan shi mutum ne na mutane, ga barkwanci ga alkhairi." Jiya cikin nuna alamun kamar bai san Gimban ba ya ce, "Na ji ka ce marigayi, kana nufin ya rasu ne?" Zama dattijo ya gyara yana matsar yar kwalla, "Alhaji, ashe baka san ya rasu ba? Ai jiya jiya aka yi zana'idar sama. Mu ma yau labari yake zuwa mana akan duk yanda abin ya faru. An ce ogansa da yake ma aiki ne ya ja su cikin ƙungiyar asiri. Dama ana ta ƙananan magana akan yanda Gimban ke ma mutane barin abin arziki a garin, musamman a irin wannan watan na Ramadan da zai kama. To dai ka san mutanenmu da kwaɗayi, duk da ana jin tsoro sai hakan ake amsa a lashe. Sai ya busa kaji ana yi da shi. Sai fa yanzu ne da suka tsotsa jininsa zance ke ta fitowa, abubuwa ga sunan dai barkatai babu daɗin ji." Tunda dattijo ya fara magana jikin jiya ke wani yam na mamaki. Haka kuma aka maida zancen rasuwar Gimban a yi bai da labari. Kai ɗan adam sai dai ka gansa ka bar sa da halinsa kawai. Bai ji komai a ransa ba tunda ya san ba hakan ba ne, abin da kawai ya ɗauka jahilci ne ke aiki cikin kwakwalen kansu. Ya gyara zamansa cike da ƙarewa cikin salon aiki ya ce, "Ai ni ma akan batun mai gidan nasa na zo dama. Yanzu haka mun kama shi a hannu, bincike muke yi. Idan ka ba mu haɗin kai, kai ma kana da ₦50,000 sabbi kar a takarda." Jim dattijo yana ninkaya a nazari, mai kuma ya tuna sai ya kalli jiya ya ce, "Ni kuwa mi na sani akan wannan zance Alhaji?" A karon farko jiya ya murmushi, "Ba ta ne ka sani ba daman, ai so nake daina ji abin da ka sani din. Ranar Juma'a Gimba ya zo tashar nan taku." Dattijo ya ce, "Ito kamar dai ya zo." Jiya da ke ta dannewa baya son ya tsorata shi ce, "Ba na son kwana-kwana a magana. Ka fito min a mutum mu wanye lafiya." Ya ƙara maganar da zara gilas ɗin idonsa suka ido huɗu da dattijo. Sosai ƙwarjinin Jawad ya sake cika ma dattijo idanu. Dama wajen baki ɗaya Kasa jurar kallon idon da Jiya ke masa yayi, ya dukar da kansa. Jawad yayi wani munafikin murmushi yana ɗauke kansa shi ma. Yaya zan samu amsar gaskiya? Kai dattijo ya ɗaga ba tare da ya yarda ya sake kallon Jiya ɗin ba. Tabbas ya zo nan ranar Juma'a na in an sako masallaci. A motar wa ya tafi gida? Bai shiga motar kowa ba ranar a tashar nan. Cikin yar fusata Jiya ya ce, to motar wa ya shiga? Ni ban san shi ba Alhaji. Murmushi Jiya ya sake yi irin na zan lailaye kanka a titi ɗin nan. Ya ɗaga jaket ɗinsa kaɗan ya ce, kalli nan. Ko da dattijo ya ɗago ya yi arba da bindiga sai ya waro idanu waje, kafin ka ce kwabo zufa ta gama jike sa. Jawad ya ce, sai ka zaɓa amsa ta gaskiya ko kuma rasa numfashi. Allah ya baka haƙuri oga, wallahi ina da iyali da ƙananan yara a gida. Abin ne wuya gare su shi yasa kai kake ganin wuyarsa, cewar Jiya yana haɗa fuska fiye da farko. Cikin kakkausan murya ya sake faɗin, a wace mota Gimba ya tafi gida ranar Juma'a? Tare da Ɓaleru, dattijo ya faɗa da sauri kamar zai haɗiye harshensa. Jiya ya sake tsara gilas ɗin idonsa a karo na biyu, sun sake kaɗawa sun yi ja da ɓacin rai. Wane ne Ɓaleru? Ya faɗa yana ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya da harɗa hannayensa saman ƙafar, yana ɗan juya gilasis ɗin hannunsa. Idanuwansa kafa akan dattijon, kan dattijo a ƙasa ya ce, shi ma ɗan garinmu ne. Zan ma iya ce maka kamar abokai suke da marigayi Gimba, don duk sa'anni ne kuma unguwarsu ma kusan ɗaya ne. Ina zan same sa yanzu? Wallahi oga ban sani ba, kawai dai na san yana a nan birni, shi ma yana aikin direbanci a wani gida. Miƙewa je ya yi tsaye da cewa, ko ma ina yake ni zan nemo sa, ba a cin kuɗi na a matsayin cin hanci, amma ina biya idan na saka aiki. Zan baka aiki na kuma biya ka yanzu nan. Ya rage naka kai min da gaskiya ko ka ci amana ta. Idan an zo an biya ka abin da ya fi nawa, biyo ni jiki a saɓule. Dattijo ya bi bayan ji har zuwa inda ya faka motarsa. Jawad ya buɗe motar ya shiga ya zauna ba tare da ya rufe ba, kafafuwansa duka a waje. Takarda ya ciro da pen ya kalli dattijo da ke tsaye. Ka iya karatu ne? Da sauri dattijo ya ce, ina yi sakandare oga. Je bai ce komai bai mai da kansa ya rubutu da Hausa a takardar, sannan ya mika wa dattijon tare da kuɗi bandar ɗin 500. Wannan aikin za ka yi min, ga kuɗin aikin ka nan. Daga haka ya shige motar sosai ya rufe abin sa ya mata kiki tare da yin riba sai ya bar wajen. Ganin lokacin sallar zuhur yayi sai ya tsaya yayi sallah kafin ya karasa station. Tun kan ya shiga ofis ɗin sai ya samu kira daga Sa Ahmad. Fasa shiga nasa ofis ɗin yayi yana ofis ɗin Sa Ahmad ɗin. Ba a masa iso dan zai shiga ofis ɗin Sa Ahmad. Nokin kawai yake yi a bashi izinin shiga. Yanzu ma kansa tsaye ya isa yayi nokin ɗin. Daga ciki Sa Ahmad ya bashi izinin shiga dan yana kallon sa. Cikin girmamawa ya gaishe su. Sa Ahmad ya rufe fayil ɗin gabansa yana kallon Jay ɗin da ke zaune. Ina ka shige haka ne tun ɗazun nake aiki a kira min kai? Amsar Risa na fita ne. Oke to ya ƙarin haƙuri. Alhamdulillah sa, to Allah ya gafarta masa ya raya abin da ya bari. Na kira ka ne dama akan Kasim. Wai yau kwana 2 yana hannun police. Cike da mamaki Jay ya ce, police kuma ba san shi ɗin wane ne ba? Murmushi Sa Ahmad yana kwantar da bayansa jikin kujera. Sun sani sarai, gaba ce da gabanta. Ya maru wani dakta ne a General Hospital shekaran jiya Lahadi har ya fidda masa jini. To dakta ɗin ɗan Alhaji ɗan iya Warzu ne. Shine fa ya kai maganar hukumar lafiya ta ƙasa baki ɗaya, su kuma suka saka aka kama Kasim ɗin. Huci Jawad ya furza shi shaf ya ma manta. Ya bar Kasim ranar asibiti, ya so ya koma amma sai aka samu akasi. Ya tabbata dalilin abin da ya faru ranar ne Kasim ya matse dakta. Shi bai sanya shi Kasim zai daina halin yan damba ba. Ya rage bakar zuciya ya ce, yanzu me ya faru to sa? Sa Ahmad ya ce, aiji ne ya kira ni da safen nan yake sanar min cewar shi Warzu ya ce sai an je kotu. Shi kuma ya ga ɗaya daga cikin yara na ne. Shi yasa ya kira sanar min dan a nemi lauya, kuma ko babansa ma bai sani ba. Murmushi ne ya kubce maje dan kuwa dai ya san lallai da dat ya ji da ba a zauna lafiya ba. Don in ma bakin son 'ya'ya ne dat ya take Warzin ya shanye. Me ya baka dariya? Sa Ahmad ya faɗa yana tsatsara ji da idanu. Kai Jawad ya shafa yana ƙara sakin wani murmushin. Sa abin ne nasu ne, ai ni na san dat. Da ya san Kasim Nasir da yanzu garin nan ya fara yawo a gajimare. Don rikicinsa, ka faɗa min wani station ne zan je na fiddo sa yanzu insha Allah. To ai ni ban ki in baka damar ciro san ba, kai ma rikicin naka nake tsoro ai. Dan baka da maraba da daɗin naku ta wani wajen ma ka fi su zama dan ƙunar baƙin wake. Ni kuma bana son ka haɗa harƙalla da Warzu, dan shaiɗanin mutum ne da kake ganin sa kullum cikin manyan kaya. Kar ka damu sa, salin alin za mu dawo. To shikenan gashi sai ka nemi lauyan Kasim ɗin ku je tare. Sallama ji ya masa ya fita, bai koma ofis bai sake ficewa, har ga Allah ba zai iya jurar tuƙi ba. Haka yake shi bai son tuƙi sai ta kama dole dole ne ya san mafita to amma shi kan wani direba ne zai iya maye masa gurbin girbin sa.
Ya maganar cikin rai, zuciyarsa na masa zafi. Ofis ɗin Jabir ya shiga. Babu jimawa suka fito tare, Jabir ɗin ne ya ja su. Sai da suka fara tafiya ɗin dubi ɗin da ke ta faman danne-danne a tab, ya ɗauke kansa ya maida ga titi. Na da safe wajen rasu wannan ka koma. Je da bai ɗago ba, bai kuma fasa abin da yake bai ce, a'a, dama so nake sai gobe idan Allah ya kai mu koma mu duka. Okay, Allah ya kai mu, cewar Jabir yana mai da hankalinsa ga tuƙin. Asibiti suka fara zuwa wajen Dr. Bello Warzu. Cikin girmamawa ya tare sai yana tambayar jikin Bilkisu. Mafi yawan amsar sa Jabir ne ya bashi ita. Sai da suka gama gaishe gaishen sannan je ya masa magana akan abin da ya kawo su. Da tambayar me ya faru bayan tafiyarsa, labarin komai Dr. Bello ya basa. Je ya dafa kai cikin takaici. Shi dai Dr. Bello haka kawai komai je yayi kyau yake masa da burge sa. Haka Allah ke saka ma bawa ƙaunar wani ba tare da wata manufa ba. Yayi murmushi yana kallon sa, karka damu abokiyana, na haƙura, in dai ni ne ban san dan uwanka ba ne da na bar su tun a ranar ma. Ba za a kai haka ba saboda kai na ga rashin hankalin nasu ne yayi yawa, shi yasa na gara a ɗau mataki, amma yanzu kam ya ci darajar mai daraja. Fuskar je ɗauke da guntun murmushi ce, na gode dakta, Allah ya bar zumunci. Shi ma dakta godiya ya musu, ya kuma rako su har inda motar su take. Sai da ya ga fitar sannan ya koma ofis yana kiran babansa a waya. Tunda suka shigo police station din ake ta ba su girma, kai tsaye ofis din DPO suka nufa, inda a can din ma dai suka tarbi juna da girmamawa kafin a daura da gaisuwar mutunci. Jiya da kansa ya ma DPO bayanin abin da ya kawo sa, ya kuma nuna masa lauyan Kasim din da ya shigo a bayan su don shi isowarsa kenan. A take ana aka kashe magana, babu zancen zuwa kotu, sannan aka kawo masa Kasim. Babu abin da aka yi masa, don ko hararsa babu wanda ya yi tunda aka kawo sa gurin, sai ma girmamawa. Ko kayansa ba a cire masa ba, sannan ba a haɗa shi da kowa ba a sel. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna shi da je, kowa ya ɗauke nasa fuska a tamke. Je ya fara miƙewa ya fice abinsa. Hakan ya sa Kasim jan tsaki ya ɓace, kalli DPO ya ce su maida shi cikin sel ɗin. Duk kallon mamaki suke masa. Jabir da ya san wasan ya dafa Kasim ɗin yana magana a hankali kamar Kasim ɗin ba zai yarda ba, sai kuma miya me tuna oho masa ya nufi hanyar fita. Jabir da lauya ɗinsa suka take masa baya. A jikin mota suka iska je tsaye yana magana da injiniya ɗin da zai masa gyaran mota da kuma gyaran gidansa da Bilkisu za ta zauna. Suna isuwa yana ijiye wayar don sun gama sake ma juna kallon ido cikin ido suka yi shi da Kasim. Cikin ɗacin rai Kasim ya ce, me yasa ka ciro ni? Menene haɗi na da kai? Murmushin rainin wayo je yayi masa ina lasar lip ɗin nasa na kasa. Ya ɗan ɗage gida cike da salo, duk da idanuwan suna cikin gilas ne, hannayensa duka cikin aljihun wandonsa suke. Ya ce, ina da business da kai ne shi yasa. Wani kallon banza Kasim ya maje shi ma ya ce, a kasuwa ka gani? Je ya sake murmusa tare da ciro hannunsa ya ɗan sosa gefen rigarsa da ɗan yatsa yana karyar da wuya, kar kai taurin kai, akwai tagomashi mai yawa da riba. Tsaki Kasim ya ja ya matso zai bar wajen yana faɗin, zan yi maganin tsagerancin ka ne yaro kwanan nan. Cike da rainin hankali zai ce, ai zuru ba ta cin zuru, sai dai a haɗa ai zuru zuru. Na baka nan da kwanaki 7 kacal zaka neme ni da kuɗin kama. Kasim yayi wata dariya, kai banza ne, ya wuce motar lauya ɗinsa ba tare da ya ba maje amsa ba. Jawad ya wani lalataccen murmushi yana zara gilas ɗin idon shi, sai da Kasim ya shiga motar sannan ya maida gilasis ɗinsa, ya yi salut ɗin motar da faɗin, yanzu muka fara, bari na ƙarasa maka jikan Yusuf wasan. Karfe 12 da wasu mintuna na farka, ni kaɗai ce a ɗakin. Na sauka daga gadon ina addu'a da miƙa, na ji ɗakin jikina sosai, gaskiya rashin barci ai masifa ne. Wanka na shiga yi, amma abin mamaki sai na karo da jini. Cikin mamaki na ce, jini kuma? To duka yaushe ma ne wankan tsarki? Ko fa sati 2 ban yi ba. Mamaki tamkar zai kashe ni. Wanka na fito, ina shiri ina ji al'amarin cikin raina. Shigowar Amatul Rahman ne ya saka ni juyawa na kalle ta, tayi murmushi da faɗin, amarya sai fa wani shining kike yi, me ya sirrin ne? Murmushin yaƙi na mata kawai, ban ce komai ba, ita ma ta yi dariya kaɗan. Ke fatirin na lura irin marwace muskilanci da ya muku yawa, idan ma an zauna hira da ku daga i sai sai a'a kuka ƙware. Ba dai haka za a je ana ma yayin namu dundun dunkun ba kamar hadarin maraice. Ban san sanda na kyalkyale da dariya ba, babu shiri, don har ga Allah ta ban dariya, musamman yanda ta yi da fuska sanda za ta yi magana. Ta ɗaga min gira da cewar, ko ke fa gashi na saka kikin dara, ki shirya mu je, Ummu na jiran kiyo dai ta ce sai ta ga yarta. Na ji daɗi a raina, sai dai ina ɗan jin tsoro tsoro, ni ce yau zan gamu da sarauniya gagara bado gaba ɗaya. Ni Bilkisu diyar baba makaho da Asiya gurguwa. Allah sarki duniya, duk abin da kaga ba a yi a gani saboda kankantarsa, wata ran zai fi to kowa ya gansa saboda girmansa, wata ran kuma sai tsufa ya saka yashi, a ƙarshe mutuwa ta ɓoye sa. Tsab na shirya da taimakon Amatu Rahman cikin siket da riga na atamfa da suka min das a jiki, duk da dai ba su kama jikina ba, duk yanda ta so hana na saka gila kasa ne, sai da na saka sannan muka fito. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yanda za ta kasance.